Daga Sa'ad dan Abi Waqas. Wani ne Sa'ad dan Abi Waqas? A khalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sojan musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan Sa'ad ya shigo wuri sai ce ga kawuna, in wani ya isa ya nuna mun kawun shi, ina ma da ni ne. Ko kun san me yasa duk ba a yi mu lokacin ba? In kai ne sai ka fara fankama kana daga kafada, da mutum ya taba ka ce ni ne kawun annabi, na sa sallame ka. Mutum zai iya wannan, amma ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙan masa dan Abi Waqas falalolin shi za mu faɗi. Kun san mun zo kan sahabi wanda muka ratsa ta hadisin shi, muna faɗin falalin shi ko a taƙaice. Sa'ad bin Abi Waqas yana da falaloli da daraja akalla guda uku da za mu faɗi. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya riƙa karɓan addu'an shi. Idan Sa'ad yayi addu'a ba ta dawowa, in dai Sa'ad bin Abi Waqas ne. Sahabban idan yaƙi ya tsanani sukan ce afina Sa'adun, akwai Sa'ad cikin mu? Sai ce da an ce musamman sai na Umar sai ce ku kira shi. Yana zuwa sai ce ka ce wallahi sai Allah ya taimake mu. Ka ga wata irin addu'a malam. In bai jin kana da fada a wurin Allah, kai ka isa kai wannan? Ai magiya ake yi za addu'a, ya Allah ka taimake mu dan tsarkin sunayenka ko? Amma shi sa zai ce ne Allah wallahi sai mun ci nasara, saboda ya san ticket ɗinsa green card ne a hannunsa. To sai a ce ka ce wallahi sai mun yi nasara, yana faɗa sai a yi nasara. Idan ga ana ta kashe muminai da yawa. Ina fata mun fahimta. Dan girman Allah, in mu ne a yanzu me za mu ce Sa'ad ya roƙa mana? Tsakaninku da Allah, kuɗi. Amma kuɗi ne arziki? Malamai sun yi magana. Walam ara sa'adata jam'u malin walakin at-taqi huwa as-sa'id. Ba ma ganin tarin dukiya wai ita ce kwanciyar hankali da rabautar duniya da lahira. A'a, ka ga mai jin tsoron Allah to ka samu wanda ya rabauta. Idan mar'u lam yulbas libasan min at-tuqa yuqallibu uriyanan wa in kana kasiya. In dai mutum bai sa rigan tsoron Allah a zuciyarsa ba, to tafiya yake tsirara ko da akwai kayan alfarma masu tsada a jikinsa. Wa khairu libasil mar'i, mafi alkhairin tufafin da ɗan adam zai sa kuwa ya fita wurin Allah, ta'atu rabbihi, shine a ganshe yana ma Allah da'a. Wala khaira fi man kana lillahi asiya. Duk mai saban Allah, musulunci ya ce bai da alkhairi a wurin Allah. Jama'a mun gane? To ba laifi ba ne, amma dan an nemi duniyan, Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka kakkamanta rabarka na duniya, amma fa ka nemi halal. Kuma in ka samu ka fara fakejin mai kyau ka miƙa ijiya wurin Allah, sai ka ci gaba da ta duniya. Haka ake yi. Sai na biyu, falalarsa ta farko ana karɓar addu'ansa. Na biyu, setinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa ce Allahumma saddid ramyahu, ya Allah ka daidaita harbinsa kar ya misin target. To Sa'ad ko da rufa ido ya harba mashi sai ta cimma abin da yake so. Shi yasa a Qadisiyya da aka zo da giwaye, sabai ba su saba yaƙi da giwaye ba, aka yi ta kashe su da ita. Kawai sai suka rinka zubar da kibansu, suna tara ma Sa'ad kibau a gabansa, suna cewa ya harbi Sa'ad, harbe su. Da ya ɗaga mashi kawai sai kaga mutane da giwaye a ƙasa. Da Allah sallallahu alaihi wasallam da yake harbi yake zubar da makiya Allah, sai abin ya burge Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce irmi ya Sa'ad, ya harbi ya kai Sa'ad, fidaka abi wa ummi, fansanka uwana da ubana. La ilaha illallah. Annabi ke gaya masa wannan. Annabi ke gaya mu ne muke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya manzo Allah fansanka uwana da ubana ko? To amma shi Sa'ad yake faɗa ba. Kun ji wannan falalarsa ta uku, shi ya karɓo kashi ya ci yaƙin Qadisiyya su Rustum da Yazdajird. Kuma yaƙi ne suka je babu kuɗi, babu yawa, babu wadataccen makami. Adadin musulmi 29,000 da ɗoriya, adadin kafirai 100,000 da wani abu. Sai na Umar shi da kanshi ya tashi ne jagoranci yaƙin, saboda ya gane ko ta warware ko ta waraye da ai. Sai da ya juyo har an fita wajen Madina, sai Bilal bin Rabah da Abdurrahman bin Aufin suka ce kai muna da magana. Ya ce ya kuka tsaya? Suka ce muna da shawara ne ya amiral muminin. To su ne 'yan senate. Sai ce me shawara? Suka ce gaskiya ba za ka yaƙin nan ba. Ya ce mene? Ya ce ni ne zan dawo cikin mata in tura jama'a, ba zai yiwu ba. Suka ce gaskiya ta yiwu.
Sai ce, to ina dalili? Kaga addini ko ba zafin kai bane addini. Ya ce, ina dalilin? Suka ce, gaskiyan magana, idan ka fita, ba fata muke ba, ka mutu kai shahada, to da matsala. Amma in kai kaɗai ka rage, dukkan mu dubu kazan na aka kashe mu, mun yi imani ƴaƴan da matanmu suka haifa sai ka gina su sun biyo hanyar da muka bi. Mu ko ba za mu iya gina kaman ka ba, matan gidajenmu ba za su iya haihuwar kaman ka ba, ya Umar. An gama. Sai shiru. Ya ce, ni kuma wallahi ba zan tura al'umman Annabi ba tare da ina da wanda na gamsu zai iya ba. Suka ce, abu mai sauki. Sai ce, me kuke nufi? Suka ce, kana da zaki a cikin gidansa yana rugi. Shi ya san duk masu masa maganan ba su isa dai su ce su ne bai yarda. Sai ce, waye? Sai suka ce, Sa'ad bin Abi Waqas. Kawai sai ya saranda. Ana cewa Sa'ad ne, sai na ce, eh to na yadda. Sa'ad na ce yana kwance bai da lafiya, duk maruwai sun fito mai, bai ma iya zama sosai. Wallahi da aka bashi assignment din, haka ya hau doki, maruran na fashewa, ya tsikar dokinsa zai je isar da saƙon Allah. Sayyidina Umar ya zo ya ce, ka lizumci al'amarin nan. Har sun fara tafiya, ya ce, ya Sa'ad. Ya kira shi, ya ce, zo. Ya fito daga tawaga, ya ce, Sayyidina Umar ya sa yatsunsa guda huɗu ya bugi kirjina. Ya ce, wallahi sai da kirjina shaidan yatsun Umar suka fito gaba ɗaya kirjinsa. Ya ce, ya kai Sa'ad, ka ji tsoron Allah, ka lizumci tafiyan nan yadda ka ga Annabi na binta. Mutanen nan da za ka je sun fi ku makami, sun fi ku yawa, sun fi ku ƙarfi, sun iya yaƙi, amma kuna da Allah ne. Duk in kuka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi ba za ku ci nasara ba. Za ka yaƙe su da imani ne ba da takobi ba. Ya ce bai Sa'ad, ya ce na ce Allah yana tare da kai, je ka. Sa'ad ya ce, na ji ina tsikarar dokin, ga ciwo, amma duk na kosa mu da sansaninsu. Ka ji mazajen imani. Kai ko a birnin can unguwan yara ka ji kaka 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 da kai da matarka muka rasa wayar ruwan shiga silin. Allah kar ka maimaita mana, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. A gani? To haka Sa'ad ya tafi Qadisiyar da ya tafi. A taƙaice, ya tura wani sahabi ya je ya fara isar ma Yazdajird da Rustum da saƙon musulunci kafin su shiga. Dama haka sunnan take. Sahabin da aka tura, takobin shi ma mashin shi bakaryayyen mashi ne. Da ya je da dokinsa, an shimfiɗa kafet na alfarma, ya hau kan kafet ɗin da dokinsa da karyayyen mashi, kafet ɗin alfarma, fadar mai martaba irin nasu. Shine suka daka mai tsawa, saboda doki in ya ji bambancin wuri yakan yi kashi wani lokaci. Yana taka kafet ɗin kawai sai fara kashi akan kafet. Suka yi mai tsawa, kawai sai ya ce musu, ku tsaya, antum da autumuna. Haka ya ce, kun kuka kira mu kuka ce Sa'ad ya zo a tattauna, sai ya aiko ni. Ya ce wasiƙa aka bani in kawo mishi. Kun kuka kira ni, ku daina mun tsawa. In kun bar ni, ku bar ni isar da saƙona, ko kuma zan koma. Sai ya zaro wannan karyayyen mashi ya ce, gobe wannan zai raba mu da ku wallahi. Malam Kabiru ya ce gobe wannan zai raba mu. Shi ne sai Yazdajird ya ce, na gaya muku mutanen nan daban suke, ku ƙyale su. Wai an shimfiɗa wannan kafet ɗin, gold aka rinka ratayewa saboda a ruɗe su da dukiya. Yana sauka a dokin, a inda aka ɗaura gwal ɗin ne ya ɗaura doki, duk wani gwal da ke sama sai ya tsinke shi, ce Annabi ya hana wannan, manzo Allah ya hana rataye almubazzaranci. Har sai da ya isa gaban sarkin, ya ce ma sarkin, saukan zauna a kujerar, kuma ya zauna a kai. Ya ce, ma ja bikum, me zo da ku? Ya ce, ji'ina linukhrij al-ibad min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Mun zo ne don mu fitar da bayi daga bautan bayi zuwa ga ubangijin bayi, abin da ya kawo mu kenan. Ya ce, in kun karɓa, aslimu taslimu, ko musulunta ku tsira. In kun ƙi, ya ce, gobe kuma mutuwa ta raba mu. Kai da ya zaji daga bala'i, a taƙaice sai da ya tura neighboring country a bashi sojoji su karfafe shi. Da ya aika saƙon cewa a taimake shi akan wasu mutane waɗanda in suka ji bala'in yunwa, in ka kawo musu abinci kan su koshi, sai su tashi su bar abincin. Shi bai taɓa ganin wannan fitina a duniya ba. Sannan bai taɓa ganin mutanen da ke son mutuwa fiye da yadda suke son rayuwa ba kamar su. To sun yarda da alƙawarin Allah, dan me za su ji tsoron ka? Jama'a kun gane? To a taƙaice, Sa'ad bin Abi Waqas an tura shi babu komai, Babu wadata, babu ƙarfi. Wallahi sai da ya ci Qadisiyya, shi ya kashe Rustum bin Rustum, ya datsa kanshi, ya soka shi akan mashi, ya ɗaga ya ce musu: "Qataltu Rustum wa rabbul Ka'aba." Na kashe Rustum, ina muku rantsuwa da ubangijin Ka'aba. Suna ganin kansa a sama suka fara guduwa, yaƙi ta ƙare. Akwai wani sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu ya ce: "Na ga alamun baka so ka musulunta saboda kana ga kaman ba za mu yi arziki ba. Na yi maka alkawarin alkyabban sarkin Farisa idan mun ci su da yaƙi. Rustum ɗin nan na yi ma alkawarin silkensa kai zan ba kyautan an ci kasan." Kamar fa kana gwadosa ne, ba NDA ba, ka ce wai America, in an ci America da yaƙi za ka ba da silke. Kaga wani zai ce ka fara afafa kalin kai ma, ko ba shi kenan ba? To amma saboda ƙarfin imani sabai sun san zai faru. A ƙarshe sai da aka zo, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Rustum na zuwa ya cire alkyabban ne, ce: "Ina sahabi wani?" Aka ce gashi. Ce: "Wannan ba ganima ba ce. Alkawarin da Annabi ya maka shekara kaza ina wurin, ga alkawarin annabin Allah mun cika maka kafin ma mu koma wurin Sayyidina Umar." Sayyidina Umar da ya aika su ya sa musu wata ka'ida ɗaya. Daga cikin dalilin da ya zauna a Madina bayan an ba lallashe shi shine kullum sai an gaya masa ya ake ciki, kuma babu intanet, babu satellite, ba komai. A haka ya ake yi? Wani ne zai su kwani doki daga nan, in ya kai unguwan kaji sai ba wani leta ya dawo, wani ya tafi, sai an kai leta, sai sun rubuto ga halin da ake ciki. Sai na Umar ya ce a canza kaza, a yi kaza. Haka kullum sai leta ta je ta kawo. Da yaƙi ya kamari, kwana 3 ko 4 bai ji labarinsu ba, sai da wajen gari kawai ya tare. In ka ga sai na Umar ya koma gida, to sallah ne ya mai da shi ko wani abu na dole, amma yana bayan gari yana jira ga ɗan sako ya zo. Da aka zo, silken yaƙi mai tsada na gwal, Sa'ad bin Abi Waqas ya ɗauka, cewa ya fi kowa talauci a cikinmu? Aka ce wane ne. Ce: "Ɗauki wannan dukiyar ka je ka kai masa na Umar, ka gaya masa cewa mun yi nasara a yaƙin nan." Da sai na Umar ya ga wani mutum, shi kuma wanda aka aiko bai san sai na Umar ba, yana tahowa sai ya ce mishi: "Man ant?" In ji sai na Umar. "Wa min aina ant? Daga ina kake?" Ce: "Min qibali Sa'ad." Ya ce: "Daga wurin Sa'ad nake." Shi ya ki tsayawa ya saurari sai na Umar, da ya ga mutum a bayan gari, ya za shugaban kasa ya zo bayan gari? Kuma alfadara yake kai, kun san alfadari yana sauri ba kaman jaki ba, duk da bai kai doki gudu ba. Kawai sai na Umar sai ya biyo shi, shi ma da sauri, yana jogging yana bin sa a baya. Shi da ya kosa zai kai ma Amirul Mu'minin, bai san shi ne a bayansa ba. Suna shiga gari sai ji Allah: "Assalamu alaika ya Amiral Mu'minin." Yana juyowa sai ga sai na Umar, wannan dai da ya biyo shi a baya shine Amirul Mu'minin. Sai duro daga kan alfadarin ya ce: "Afala tuhaddithni? Da Allah shine ba za ka bar labari ba irin wannan abun kunya da na yi?" Sai ce: "Ba la alaik, ba kai laifi ba. Ya labarin musulmi da musulunci?" Ka gani ko? Ya labarin musulmi da musulunci? Ya ce an ci nasara, gashi gashi. Sai na Umar ya fashe da kuka, ya ce: "Na tura su ba kuɗi ba ƙarfi, yanzu ga talauci, a ba da wannan amanar mutum ya kawo ta tun daga gari kaza, ba sata ba ha'inci." Sai Bilal bin Rabah ya ce mishi: "Wallahi da ka yi ha'inci da sun ha'ince ka, amma nagari da ka zama shi yasa suka zama irinka." Jama'a mun fahimta? A taƙaice wannan yana daga cikin falala da darajar Sa'ad. Wannan yana ga ko shi ne karatun ya isa karatu.